Assalamu alaikum Yarima Azad kashi na 11. Buɗe ido ta yi da sauri jin saukan lallausan hannunsa a kan na shanunta. Ganin idonsa da ta yi a rufe sai ƙoƙarin cire mata riga yake yi, dariya ce ta ƙwace mata, hakan ya yi daidai da buɗe idanunsa. Suna haɗa ido ya kawar da kansa yana tashi. Cikin ba da umarni ya ce, "Ke mara kunya, tashi ki je zuwa wanka." Ya juya ya fita ba tare da ya ji abin da za ta ce ba. Ita mamaki ma ya bata. Wato da bata yi dariyar ba kenan wankan zai mata? Jiki ba ƙarfi haka ta lallaɓa ta shiga toilet ta yi wanka da ruwan da ya haɗa mata. Sai tashin ƙanshi suke yi. Lallai Azad akwai tsaftar san ƙamshi. Ta jima a toilet ɗin kafin ta fito, gaban mirror ta je ta shafa mayukansa masu masifar ƙanshi da tsada. Kana ta koma kan bed da niyyar ta mayar da rigarta, amma bata gani ba. Wata rigar bacci ta gani baƙa iya gwiwa da ɗan ƙaramin pant, rigar ta burge ta. Saka rigar ta yi kana ta feshe jikinta da turarukansa masu ƙanshi. Tana zaunawa a kan sofa saboda kanta ke wani irin sarawa. Jikinta ya ɗauki makarkata sai rawar sanyi take. Tana cikin wannan hali ya dawo yana shirin bacci. Ga dukkan alamu wanka ya yi sai baza ƙanshi yake. Shi ya ma manta da ita, ya zata ko ta koma ɗakinsu. Yana kallonta da niyyar masifa amma sai ya yi shiru ganin yadda jikinta ke tsuma. Kafin ya ƙarasa wurinta ta faɗo kan sofa, idanunta sun rufe ta daina motsi. Da gudu ya ƙaraso wurinta yana kiran, "Azara, ke Azara, ki buɗe idanuwanki mana, me ke damunki? Please tell me." Haka yake ta magana shi kaɗai saboda lokacin ko numfashi ba ta yi. Jikinsa ne ya shiga wata irin girgiza, ya rufe idanunsa sai ga wani bulun haske ya fita jikinsa zuwa jikinta. Jiyojin jikinsa duk sun fito raɗau kamar wanda ya ɗauki wani ƙaton ƙarfe ko dutse. A hankali ta fara buɗe idanunta tana kallonsa dishi-dishi. Rufe idanunta ta koma yi kana ta buɗe, har lokacin yana durƙushe idanunsa rufe, wannan haske bai daina fita jikinsa ba. Hibba ta faɗa mata Azad bai iya tsafi ba, amma ta ina ya samu wannan ƙarfin iko na manyan sarakunan aljannu masu ji da kansu? Wani bacci ne ya ɗauke ta lokaci guda. A hankali jikin Azad ya fara dawowa daidai, ya jima wurin kafin ya tashi, kansa na mugun ciwo. Hannu ya sa ya ɗauki Azara zai maida ta ɗakinsu. Kamar daga sama ya ji muryar wani mutum mai cike da izza da ƙasaita yana cewa, "Yarima na, kar ka maida ta ɗaki, ka bar ta ɗakinka, shi ne samun maslaha a wurinka. Kar ka yadda ka yi nesa da ita. Wannan umarni ne ba shawara ba." Tsit ya yi jin muryar ta tsaya amma bai san ta inda ta fito ba, bai yi gardama ba, ya juya ya kai ta kan bed ya kwantar. Kana shi ma ya kwanta nesa da ita yana tunanin wai me ke shirin faruwa da rayuwarsa ne. 2 days yana yawan mafarkai masu rikitarwa. Kuma tare da Azara, wani kyakkyawan basarake ne, suna zaune cikin wata ƙasaitacciyar fada mai cike da kayan more rayuwa. Duk abin da ke cikin fadar na zallar zinari ne har ginin masarautar. Ga wasu manyan mutane kamar dutse da ke gadin gidan masarautar ta wajenta. Shi da Azara na zaune saman wata haɗaɗɗiyar kujera ta zinari, sun yi shiga ta alfarma. Wani kyakkyawan mutum yana riƙe da hannun wata kyakkyawar mace da ke masifar kama da shi. Yana masa wasu maganganu da ba zai iya fassarawa ba. Yana wannan tunani ne bacci ya ɗauke sa. Ɓangaren Hibba kuwa ita ce ta saka Azara wannan ciwon tare da ɗauke mata numfashi. Saboda ita binciken da ta yi ta gano Azad ya samu ƙarfin iko, kuma idan har bata yi gaggawar saka shi ya yi amfani da wannan ƙarfin iko ba, to Boka Darbuzu ko Boka Shardas za su iya samun nasarar ƙwace shi ba tare da sun sha wahala ba.